A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya dai suke ci gaba da ƙara zazzagar ruwan bama-bamai da kuma ruwan wuta ta sama da ƙasa a tangar kasuwar gumin ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, da ke yankin dajin Sabon Birni a jihar Sokoto da ke ƙasar ta Najeriya. A kuma dai za dai ƙara jin irin yadda kasuwar kuma ɗan bindigan Bello Turji Kacalla yake neman mafaka a yayin da yake nema ya gudu ya ƙaurace wa sansanin nasa sakamakon irin ruwan bamabamai da sojojin ƙasar ta Najeriya ke zazzagawa, da kuma irin yadda sojojin Najeriya suka ƙudiri aniyan kawo ƙarshen duk wasu 'yan tada ƙayan baya, kama daga 'yan bindiga har zuwa kansu 'yan Lakurawa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, da dai muso da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rahotanni da ke fitowa daga yankin Sabon Birni da ke jihar Sokoto a ƙasar ta Najeriya na cewa dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya na can suna fafatawa gaba da gaba da tungar gawurtaccen ɗan fashin dajin nan wadda ya kira da suna Bello Turji. Bayanai sun nuna cewa sojojin sun shiga dajin ne tare da haɗin gwiwar mayaƙan sa kai da kuma dakarun tsaro da gwamnatin jihar ta Sokoto ta horar, wato ta 'yan sa kai. Wasu mazauna yankin sun shaida wa gidan jarida cewa jami'an tsaro sun yi wa 'yan bindigar ƙofar rago a wasu wurare na yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni. Matakin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan mazauna garin Mera da ke jihar Kebbi suka ce dakarun sojan ƙasar sun fatattaki 'yan ƙungiyar Lakurawa da suka bullo a yankin a baya-bayan nan. A ranar Laraba da ta gabata ma sai da babban mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya sha alwashin cewa dakarun ƙasar za su ci gaba da aiki ba dare ba rana domin fatattakar duka 'yan bindigar da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Bayanai na cewa a baya-bayan nan Bello Turji ya yi ƙaura daga wasu yankunan jihar Zamfara, inda ya koma tsakanin ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni da ke a jihar Sokoto. Mazauna yankin sun ce dakarun na Najeriya sun kwashe tsawon kwanaki 4 suna lugudan wuta kan dabar ta Bello Turji. Wani mutumin yankin da BBC ta zanta da shi, kamar yadda Gidan 24 TV ta samu rahoton, ya shaida cewa sun kwashe tsawon kwanaki suna jin ƙarar harbe-harbe a yankunan. Ya ce, "Ƙarar bindiga tamkar muna Gaza, kullum tun ƙarfe 9 dare za ka ji ƙarar bindigogi na tashi, wata bindigar idan an harba yadda ka san ɗakunanmu za su tashi," kamar yadda mazaunin ya shaida. Ya kara da cewa yankunan da sojojin suka fi mayar da hankali a lugudan wutar sun hada da dazukan ƙauyen Tara da Gatawa da Kurawa da Fadamar Sabon Birni. Mutumin, wanda a lokacin zantawarsa da BBC ake iya jin ƙarar harbe-harben bindiga, ya ce sojojin sun farwa dabar Turjin ne bayan da suka samu bayanan cewa ya koma yankin Isa da kuma Sabon Birni. Ya kara da cewa bisa bayanan da mazauna garin ke samu shine dakarun na Najeriya na cin nasara a wannan gumurzu. Ko da yake ce ba zai iya bayar da cikakken bayanin hasarar rayuka ba, amma ya ce bayanan da suke samu suna daɗa musu rai, suna sanya su a cikin farin ciki, don fa tabbas ana samun nasarori. Bello Turji na ɗaya daga cikin gawurtattun 'yan bindiga da sojojin Najeriya ke nema ruwa a jallo sakamakon yadda ya jima yana addaban mutanen wasu sassan arewacin ƙasar ta Najeriya. Turji ya yi ƙaurin suna a yankin arewa maso yammacin ƙasar, musamman ma dai jihohin Zamfara da Sokoto, inda yake kai hare-hare kan ƙauyuka da matafiya tare da sace mutane domin neman kuɗin fansa. A wasu lokutan kuma yakan azawa garuruwa harajin miliyoyin kuɗi idan suna son tsira daga farmakin yaransa. Ko a watan Satumban da ya gabata ma sai da ya azawa mazauna garin Moriki na yankin Shinkafi diyyar naira miliyan 50 na dabbobinsa da wani kwamandan rundunar sojan Najeriya da aka aika garinsu ya kashe yayin faɗa da 'yan bindigar. Ko da yake daga baya jama'ar sun roƙi Turjin ya sassauta musu kuɗin fansan daga ya sassauta musu kuɗin diyyar daga miliyan 50 zuwa naira miliyan 30, lamarin da ya sa mutanen yankunan da ke yawan kaiwa har-hare suka ƙauracewa garuruwansu tare da komawa zaman gudun hijira a wasu yankuna saboda dai gudun abin da zai je ya dawo. Hakan ne dai ya sa jama'a da dama dai suka yi gudun hijira sakamakon suna tsoron fushin 'yan bindigan. Amma kuma daga bisani dai an tura dakarun sojoji zuwa wannan gari na Moriki, wanda dai daga ƙarshe dai hakan Bello Turjin bai cimma ruwa ba. Sai dai kuma mu koma can jihar Katsina, inda a nan kuma dai aka samu wani mummunar aika-aika, inda wasu 'yan bindiga haye kan babura suka yi garkuwa da wasu yara maza ɗalibai guda biyu Da ke kan hanyarsu ta zuwa ƙaramar makarantar sakandare da ke garin Babban Duhu a ƙaramar hukumar Safana da ke jihar ta Katsina. Wani malamin makarantar wanda baya son a ambaci sunansa ya shaidawa BBC cewa al'amarin ya faru ne da safiyar ranar Alhamis ɗin, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton kuma suke karanto muku. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar safiyar Alhamis, inda 'yan bindigar suka yi awon gaba da yaran guda huɗu kafin daga bisani yara biyu suka tsere. Yaran sun taho daga wani gari da ake kira Bare-bari, inda 'yan bindigar haye akan mashina guda huɗu suka yi garkuwa da yara huɗu kafin biyu daga cikinsu su samu nasarar tserewa. Sun yi garkuwa ne a wani wuri mai nisan kilomita kimanin 2 daga makarantar. Har zuwa yammacin ranar Alhamis lokacin da ake tattaunawa da malamin, babu cikakkiyar masaniyar inda yaran da aka sace suke. Har kawo yanzu ba mu samu wani cikakken labari cewa 'yan bindigar sun kira iyalan yaran domin neman kuɗin fansa ba. Babu kuma wani bayanai da ke nuna cewa jami'an tsaro sun bi 'yan bindigar domin ceto yaran guda biyu da suka yi garkuwa da su. Domin mu dai mun sanar da su ta hanyar lambar kira da aka ba mu, idan irin waɗannan ta faru mu sanar da su, kamar yadda malamin ya yi ƙarin bayani akan cewa an ba su lambobi akan cewa idan irin wannan mummunar aika ya faru to su dinga sanar da su, kuma sun iya bakin ƙoƙarin su. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta bakin mai magana da yawunta ASP Abubakar Sadiq Aliyu ya ce sun kai ɗauki kuma sun kama duk waɗanda suke da hannu a lamarin, inda ya ƙara da cewa sun ma kuɓutar da dukkanin yaran da aka yi garkuwa da su a halin da ake ciki. Malamin ya ƙara shaidawa a gidan jaridar cewa yanzu dai mun samar da sakandaren ilimi na ƙaramar hukumar Safana cewa za mu kulle makarantar har zuwa ranar Litinin domin mu samu nutsuwa, sannan iyayen yara ma su samu nutsuwa. Dangane da kuma da halin da iyayen yara ke ciki sakamakon garkuwa da 'yan makarantar, malamin ya ce eh, gaskiya dole ne akwai fargaba da al'amarin, duk da ma dai iyayen na ƙoƙarin aika yaran su makarantar, amma dai dole ne abin ya tsorata su. Ina ganin makomar ilimi a wannan makarantar ita ce idan har gwamnati ta iya ceto yaran nan guda biyu da aka sace, to iyayen yara za su samu ƙwarin gwiwar barin yaran su su ci gaba da zuwa makaranta. Sannan kuma ya kamata gwamnati ta samar da tsarin da zai tabbatar da tsaron waɗannan makarantu, kamar yadda malamin makarantar dai ya bayyana. Da ƙarshe kuma yake ƙara kira akan cewa gwamnati ta ci gaba da ƙara ƙaimi duk da irin ƙoƙarin da take yi, ta ci gaba da ƙara ƙaimi domin ganin arewacin ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai jihar Katsina da kuma wasu sauran jihohi, sun samu kwanciyar hankali, irin duba da irin yadda 'yan bindiga har yanzu dai ke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka da kuma kai munanan farmake-farmake da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Don fa tabbas jihar Katsina ma dai ita ma dai tana ɗaya daga cikin jihohin arewacin ƙasar ta Najeriya da suka jima sosai suna fama da matsalan harharen masu garkuwa da mutane, duk da irin ƙoƙari da jami'an tsaro suke a wannan yankin. Kuma tabbas yankin Safana da Kankara da suke jihar Katsina su ma dai suna ɗaya daga cikin jihohin Katsina da matsalan ta'addancin 'yan bindiga yake ƙara ƙamari a wannan yankin. Sai dai kuma jami'an tsaro sun bayyana kan cewa tabbas al'umma su kwantar da hankalinsu, domin fa insha Allahu ta'ala lokaci ne yayi da duk wasu 'yan tada ƙayan baya za a shafe tarihinsu a arewacin ƙasar ta Najeriya, ma ba iya jihar Katsina ba.